Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Ba Labari na marubuciya Fadila Lamido, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Muftahu ya kalla ba tare da ya ce wa Siraj komai ba, ya ce, "Muftahu, mu je kawai." Cikin ɗingishi yake tafiyan yayin da Siraj da Muftahu suka yi saurin kama shi. Riƙe shi suka yi yayin da Siraj ya ce, "Amma dai ka san yadda ƙafar nan take maka ko? Yanzu ne fa aka samu aka samu kanta, kuma ya ba da sharaɗin ko ka ji dama kada ka taka ta." Ganin Modibo yana ƙoƙarin ɗingisawa ya sa su ƙara tare shi da saurinsu. Kowanne fuskarsa ɗauke da firgici. Miftahu ne ya yi saurin zuwa ya ɗauko motar yayin da Siraj ya taimaka masa har suka fito harabar gidan. Nan da nan Siraj ya buɗe motar yayin da Modibo ya shiga gaba. Siraj ma zagawa ya yi ya zauna a mazaunin direba. Shi ma Miftahu bayan motar ya zauna domin yanayin Modibo a yau ya ba su mamaki. Bayan sun ɗauki hanya ma kowa da abin da yake sakawa cikin ransa. Modibo ma rufe idonsa ya yi kawai tare da kwanciya jikin kujerar motar. Sannan a hankali suke tafiya saboda ruwan saman da ake sheƙawa. Tafiyan minti 30 ya kai su ƙofar gidan. Ganin Modibo na ƙoƙarin sauka, Siraj ya ce, "Ka zauna, bara na dubo ta." Kafin Modibo ya ce wani abu, Siraj ya hangi tana tahowa. Don haka ya riƙe hannun Modibo yana faɗin, "Ka ganta can ma tana tahowa. A cikin ruwan nan?" Modibo ya tambaya. Sauka Siraj ya yi da saurinsa, ganin Siraj ya sa ta tsaya cak tana kallonsa. Sai dai shi ko kaɗan ba ta jin tsoronsa domin ya jima yana zuwa gurinta, kuma bai taɓa matsa mata da ƙarfi da yaji sai ta buɗe fuskarta ba kamar yadda wanda suke kira da sunan Modibo ke yi. Siraj ne tsaye a gabanta cikin tsare ta da kallo ya ce, "Daga ina kike?" Ido ya bi ta da shi tsawon lokaci bata ce komai ba, ganin yayyafin da ake ɗanyi a yanzun yana jiƙa su ya sa shi saurin faɗin, "To ki zo, ga Modibo ya zo duba ki. Haka kawai yana zaune ganin wannan baƙin hadirin ya matsa sai ya zo ya ga halin da kike ciki. Kin san meye tunaninsa?" Ganin ba amsa zai samu ba ya ci gaba da cewa, "Bai taɓa rayuwa cikin irin wannan gidajen naku ba. A tunaninsa bai yadda da ingancin ginin ba. Sannan kuma yana ganin cewa ke kaɗai ce a cikin gidan, don haka yake tausaya miki. Yau na tabbatar lallai Modibo yana tsananin tausayin ki tun da ya fito a irin wannan lokacin. Ni abin da nake so da ke, ki ba shi haɗin kai, ki zama ƙarƙashin kulawarsa. Ina mai tabbatar miki zai kula da ke fiye da tunaninki domin ya yi mun gani." Idan akwai abin da Unaisa ta fi tsana a rayuwarta bai huce maganar ta bar ɗakin Inna Wuro ba. Don haka ma wannan lokacin ji take kamar ta make Siraj, don haka ta shiga tafiya kawai tana ƙoƙarin ƙarasawa gida. Bayan ta Siraj ya biyo yana faɗin, "To ki je, Modibo na mota yana kiranki." Cak ta dakata tare da rintsa ido, cikin zuciyarsa ta ce, "Me ya dawo yi? Ba tasowan hadirin nan ya wuce ba? Na gaji da wannan zirga-zirgar gaskiya." Ganin ta tsaya Siraj ya ce, "Mu je ko?" Bayan da ta iya dole ta fara takawa zuwa gurin motarsu ɗaya tal da suka zo da ita, domin ta san ko bata tsaya ba ko ta halin yaya ne in dai wancan mutumin ne sai ya shiga gidan. Siraj ne ya nuna mata gefen da yake, don haka ta zagaya ta tsaya gaban ƙofar da gilashinsa yake rufe. A hankali ta ga gilashin na yin ƙasa, don haka ta yi saurin yin ƙasa da kanta. A jikinta ta ji kallonta yake, yayin da hakan ya sa ta duk ta ji ta duburburce. "Daga ina kike?" Cikin dakakkiyar muryarsa ya mata wannan tambayan, don haka ta ji muryarsa ta daki dodon kunnenta. Wannan karon ya dawo da taƙama, ta faɗa a zuciyarta. Kafin ta ɗago idonta ta kalle shi, "Ba kallona na ce ki ba, kuma ba na son shiru. Lallai ina son ki min magana, daga ina kike cikin irin wannan yanayi kina waje?" Wasa ta fara da hannunta, don haka ya bi ta da ido tsawon lokaci sannan ya ce, Ina duka fa? Cikin sauri ta kalle shi, don haka ya ƙara cewa, eh, da gaske ina duka. Idan na sake miki tambaya baki amsa min ba, wallahi sai na dake ki. Ina jin ki, daga ina kike? Cikin sauri ta haɗa kanta da gefen windon motar, hakan ya sa ta yi kusa da kunnen Modibbo. A hankali ta ce, ni kai ne ka bani tsoro. Lumshe idonsa ya jin muryarta cikin kunnen shi ba tare da ya buɗe ba ya ce, me yasa nake baki tsoro, antina? Sahima shi ma ƙasa-ƙasa ya yi maganar sosai, sai dai duk da haka Siraj ya ji abin da ya faɗa. Ba na son kana cewa sai ka ga fuskata. Limshe ido ya sake tare da faɗin, sai kuma me? Sannan ka bar cewa za ka tafi da ni. Ina jin ki, sai me kuma? Ku bar zuwa gaba ɗayan ku, ba na so. Haba don Allah, da gaske mu bar zuwa? Eh, to ina jin ki, sai kuma me? Ni dai ku bar zuwa kawai. In dai kuna zuwa ciwo na ba zai warke ba. Haba don Allah, saboda me? Ni ba zan bar ɗakin Inna Wuro ba, ba zan iya bacci ko ina ba in ba gadon uwata ba. Ban saba da kowa ba kuma ba zan iya rayuwa da mutane ba. Haba, da gaske ko wasa? Da gaske nake. To Allah ya ji ƙanta, ya kai haske kabarinta, sannan ni ma zan sa ta cikin addu'ata. Allah ya jaddada rahamarsa gare ta. Limshe ido Unaisa ta tare da faɗin, amin, na gode. Ajiyar zuciya Modibbo ya sannan ya ƙara ƙasa da murya tare da karkatowa gare ta, duk da cewa yana zaune cikin mota. A hankali ya ce, bari in yi magana biyu zuwa uku da ke. Ni ban taɓa jin ina son ganin fuskar ki ba, don ni ba shi ne a gabana ba. Kuma ke ma dai banda abinki, inda ina son ganin fuskar ki da tuni na gani. Don cire wannan ƙyallen ba abu ba ne mai wuya a wajena. Ko da kika ga kwanaki na cewa Magaji ya danne min ke ya cire, na yi hakan ne na gane kina jin magana ko kuwa kurma ce. Ganin fuskar ki ba shi ne abin da ya kawo ni ba. Na zo in taimake ki ne ko a ya kike. Shiru kawai ta yi tana wasa da hannunta tare da addu'a Allah ya sa kar ya ƙara mata duk abin da ta lissafa masa. Jinsa ta yi ya ci gaba da faɗin, kin san menene? Ina son ki fahimce ni da kyau. Dan uwa nake son ki ɗauke ni ba abokin gaba ba. Idan kika bani haɗin kai komai duk abin da zan yi sai da yardanki. Ina so ki sa a zuciyarki ni ma Inna Wuro ce mahaifiyata. Bana neman komai a gurinki, ba ki da abin da za ki bani. Asali ma zuciyata a kulle take. Amma na ji a raina lallai ina son in kai ki cikinmu domin ki shiga cikin wata rayuwa ta daban. Bari in kwaɗaita miki wani abu. Ki kwatanta inda zan kai ki da aljannar duniya. Amma ba wai don dukiya, kuɗi, mulki ko sarauta ba. Duk ba su ba ne hujjar da ta sa na kira inda zan kai ki da aljannar duniya. Na kira shi da hakan ne saboda muna da soyayyar dangi, farar sura tare da farar zuciya, amma ba za a rasa ɓata gari ba. Sosai Unaisa ta je ta samu nutsuwa ta kalle sa. Babban abin baƙin cikinta da ya ce komai sai da yardarta. Muryansa ya sake dukan kunnenta. Anti, za ki bi ni mu je? Kanta ta girgiza, har yanzu bakinta yana saitin kunnensa. Komawa ya yi jingina da kujerar motar tare da limshe ido, sannan ya ɗago ya kalle ta tare da faɗin, shikenan, ki je abinki. Juya ta yi ba tare da ta ce komai ba. Murmushi Siraj ya ja tare da faɗin, Allah ya yi abin, in ji mafaɗin aurensa. Wani ƙayataccen murmushi Modibbo ya yi tare da faɗin, banda abinka, dawa bata gama cin wuta ba, ai fara ba ta yi wa 'yar uwarta barka. Ai na ga kamar ta yi magana ne yau. Da gira Modibbo ya ba wa Siraj amsa. Cikin sauri Siraj ya ce, me ta ce ne? A'a, maganar mu ce ni da ita. Dariya Siraj ya yi har haƙoransa suka bayyana, domin a ganinsa nasarar Modibbo nasararsa ce. Har suka kamo hanya Siraj murna yake, haka ma Miftahu farin ciki fal cikinsa. A falo suka samu Magaji yayin da suke ƙoƙarin shigo da Modibbo, don ƙin yadda suka yi ya taka ƙafar kamar yadda ya so. Ina kuka je? Na dawo ban same ku ba. Zama Modibbo ya yi ya lumshe ido yana jin Siraj na faɗin, ina ka ajiye masa sandarsa? Sanin ka ne cewa dole da su yake amfani ko ba zai fita ba. Ai ya shiga toilet.
Amma don rashin hankali sai kai nisa da su. Kash, wallahi na manta Siraj, na manta na kai su ɗakinsa. Miftahu ne ya ce, ai na duba duk ɗakin ban gansu ba. Suna nan gefen gado mana. Modibbo ya kalla sannan ya ce, Modibbo sorry, wallahi mancewa ne. Ko motsi Modibbo bai yi ba, idonsa lumshe. Miƙewa Magaji ya yi ya fito da su ya ajiye gefen Modibbo, sai dai tun kan ya cire hannunsa a kan ƙarfen ya ji saukan wani gigitaccen mari a kan kumatunsa. Sosai marin ya shige shi, rabon da a mai irinsa ya manta. Siraj da Miftahu ne suka yi saurin riƙe Modibbo wanda banda huci babu abin da yake yi. A hankali Siraj ke faɗin, haba mana Modibbo, ka koma ka zauna ko don saboda ƙafarka. Miftahu ma haƙuri yake bashi. Modibbo da ƙyar ya koma ya zauna. Magaji kuwa yana riƙe da kumatunsa sai dai ya kafe Modibbo da ido. Tsawon lokaci suka ɗauka a hakan sannan Magaji ya sa ƙafarsa ya daki ƙarafunan suka watse a ƙasa sannan ya ɗauki key ɗin mota ya nufi fita a fusace. Siraj ne da Miftahu suka fara faɗin, ina za ka? Modibbo ne ya ɗaga musu hannu, don haka babu wanda ya sake cewa komai. Suna ji ya tashi mota ya bar gidan. Limshe ido Modibbo ya yi sannan ya ɗauki wayarsa ya shiga typing. Bayan ya gama ya ajiye wayar a gefensa ya lumshe ido. Bai fi minti 10 ba da ajiye wayar tasa ba sai ga Magaji ya dawo. Hannunsa cikin aljihu ya tsaya a tsakiyar falon tare da faɗin, ka yi haƙuri na yi kuskure, da ganin inda ya yi maganar ka san tursasa shi aka yi. A daren ranar ma Siraj ne da Modibbo kwance a wani ɗakin bacci hira suke duk su biyun suna kan gado. Zuwa can Modibbo ya ɗaga waya ya kira Magaji da Miftahu. Nan da nan sai ga su. Tashi Modibbo ya zaune ba tare da ya kalli kowa ba ya ce, ina son in muku magana akan yarinyar nan ne. Ina son in ɗauke ta mu je da ita gida. Abin da nake so kowa cikinku ya sani, ni na ɗauki yarinyar nan ne matsayi biyu ƙanwa ta jini, sannan in ta so ina iya zama uba a gare ta. Idan na ce uba ina nufin zan iya ba da aurenta. Sannan ni babu ruwana da fuskarta ko wani abu nata. Rayuwarta kawai nake son taimakawa, don haka ban son wani cikinku ya nunar wa yarinya irin wannan abin da na lissafa. Yau ma kamar kullum motocinsu ne jere suke shiga cikin unguwar su Unais. Ƙofar gidan Malam Baba suka fara tsayawa yayin da Modibbo ya fito wannan karan cikin rakiyar Miftahu da Siraj suka shiga cikin ɗakin mai magani. Magaji kuwa dama har yanzu kumbure-kumbure kawai yake yi. Bayan an gama duba ƙafar tasa ne Modibbo ya ce, Baba, dama ina son in ma wata magana. To, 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 ina jin ka ranka ya daɗe. Gyara zama Malam Baba ya yi sannan ya ce, kallon Miftahu da Siraj ya yi sannan ya juya ya kalli Malam Baba. Baba, akwai wata yarinya kana maƙotaka da ita. Na samu labari akan yarinyar cewa ba ta da kowa kuma ita ɗaya take rayuwarta a inda na ji ma duk cikin unguwar nan babu wanda yake hulɗa da ita. Gyara zama Malam Baba ya sannan ya ce, wala habar kake magana a kai kenan? Eh, haka aka ce sunanta. Jim Malam Baba ya sannan ya ce, me kake son sani game da ita? Ni kawai Baba ina son in ɗauki yarinyar ne in riƙe ta saboda na ga bai dace a ce 'ya mace ƙarama haka na rayuwa ita ɗaya ba. Ina son ku yi min izini in tafi da ita, idan kuma tana da wani ɗan uwa duk inda yake zan je in nemo izinin tafiya da ita cikin dangina. Jim malamin ya yi zuwa can ya ce, ai wannan yarinyar da kake gani danginta na nan fal cikin wannan layin da kake gani. Jikan Malam Bawa ce. Ko daga ina ka tsaya cikin garin nan ka ce gidan Malam Bawa za a kawo ka har ƙofar gida. Cikin tsananin mamaki Modibbo ya kalli Malam Baba. Ba ma Modibbo kaɗai ba har Siraj da Miftahu kallon suka bi mutumin da shi. Modibbo ya ce, Baba, kana nufin tana kusa da 'yan uwanta, to me yasa suka banzatar da ita? Jim Malam Baba ya yi tsawon lokaci sannan ya ce, ito ba a ji a bakina ba, amma dai koma menene akwai Malam Ayuba, shine ƙaramin ƙanin Inna Wuro, yana raye, shi yake da damar baka wala habar ko ya hana ka. Amma shawarar da zan baka, ka rabu da yarinyar nan inda ka ganta. Me yasa ka ce haka Baba?
To ni dai abin da na fi gani kenan, saboda ba ma mu ba mutanen unguwar nan ba, danginta ma gudunta suke. Jim Modibbo ya zuwa can ya ce, ni dai baba bana jin akwai abin da zai sa ni in janye ƙudurina. A taƙaice dai yanzu baba ka haɗa ni da iyayenta. Cikin wani irin yanayi Malam Baba ya ce wa Modibbo, to shikenan, duk lokacin da ka shirya ka min magana sai na kai ka har gidan. Ai ni baba ko da yaushe shirye nake, ko yanzu ne ma mu je. Eh to ina ga bari mu bari zuwa gobe, don yanzu da wuya a same shi a gida, wataƙila ya tafi kiwo. Da haka suka yi sallama suka wuce. A wannan karan ba su shiga gidan Unaisa ba. Sosai hakan ya ba su mamaki ganin Modibbo bai ce su shiga ba. Washe gari, kamar yadda Malam Baba ya ce, Modibbo tare da mutanensa suka sake shiga cikin unguwar. Gidan Malam Baba suka fara zuwa suka ɗauke shi, sannan suka wuce gidan su Malam Bawa. Motocinsu ne jere ƙofar gidan Malam Bawa. Nan idon mutane da hankalinsu ya dawo kan motocin baki ɗaya. Kowa mamaki yake, me ya kawo wannan zuƙa-zuƙan motocin ƙofar gidan Malam Bawa. Jama'a da dama tsayawa suka yi domin ganin ikon Allah, yayin da wasu ke tambayar lafiya, sai dai ba su da mai amsa musu. Malam Baba ko sallama ya a ƙofar gidan, wata yarinya ce ta leƙo, nan ya sanar mata ta mai sallama da Malam Ayuba. Ba jimawa ya fito, ganin manyan motoci ya fara bin su da kallo tare da bawa Malam Baba hannu suka gaisa. Modibbo ko wani mugun haushin mutumin ne ya kama su. Ganin tsakanin gidansu da gidan yarinyar babu wani nisa, amma aka bar ta ita ɗaya. Cikin gida Malam Ayuba ya koma ya ɗauko ƙatuwar tabarma ya shimfiɗa. Ganin haka Modibbo ya sauko shi da Siraj suka zauna su ma gurin. Bayan sun gaisa ne Malam Baba ya wa Malam Ayuba bayani. Sai dai tun kafin Malam Baba ya kai ga rufe baki Malam Ayuba ya ce, mun bashi ya tafi da ita daga nan har duniya ta tashi. Malam Ayuba bai yi mamaki ba jin wannan furucin daga bakin Malam Ayuba. Sai dai Siraj da Modibbo sun yi matuƙar mamaki, musamman da suka ji ya ce har duniya ta tashi ma. Nan da nan idon Modibbo ya kaɗa ya yi ja, yanzu ya fara fahimtar wani abu game da rayuwar yarinyar. Godiya ya wa Malam Ayuba sannan ya ciro kuɗi ya miƙa masa. Godiya sosai Malam Ayuba ya sannan ya raka su har bakin mota tare da tambayar Modibbo yau zai wuce da wala Habaru. Zama Modibbo ya sosai cikin mota tare da faɗin, a'a ba yau ba, ina amsar magani ne yanzu, da zarar na gama amsar maganin zan koma. Amma insha Allahu duk ran da zan tafi zan kawo ta ta yi sallama. A'a ba sai kun zo ba, ku je abinku. Sosai Modibbo ya ƙara shiga mamaki, tsintan kansa ya da tambayan Malam Ayuba, yaya sunan yarinyar ne? Buɗar bakin Malam Ayuba sai fara dabar-dabar, daga ƙarshe ce sunanta ya shige masa. Jikin Siraj ne ya yi sanyi sosai, don haka bayan sun sauke Malam Baba ya so su tattauna zancen da Modibbo. Sai dai Moddibon ya ƙi hakan, nuna ya bai son magana tare da koma kan kujera ya kwanta. Ko da suka koma gida cewa ya kansa na ciwo. Don haka Siraj ya shiga damuwa sosai, gashi ya so ya sa idonsa a kan yarinyar, sai dai Modibbo ya ƙi yadda hakan. Tsawon sati 3 suka kwashe, sai dai su zo su amshi magani su wuce abinsu. Sosai hakan ya damu Siraj, tun yana ɓoyewa har abin ya fara gagararsa. Miftahu ma can ƙasar ransa yake jin son sa yarinyar a idonsa. Magaji kuwa yanzu bai cika biyo su ba, sai dai kullum su bar shi a gida. Yau ma kamar kowace Alhamis, Modibbo zaune gaban Malam Baba bayan ya gama shafa maganin ya ce, ina ganin yanzu kuna iya koma gida. Alhamdulillah Modibbo ya faɗa sannan ya ce, kenan nan da sati ɗaya ina iya ajiye sandar. A'a, ka ɗan ƙara riƙe ta har bayan ka koma da sati 2, lokacin ta cika wata 5 kenan da fara magani gurina. Insha Allah babu matsalar da za ta ƙara tashi. Cike da gamsuwa Modibbo ya amsa sannan suka masa sallama suka wuce. Yau ma Modibbo bai ce za su gun yarinyar ba, don haka Siraj ya ce, yau ba za mu leƙa gidan nan ba kuwa? A'a kawai Modibbo ya ce sannan suka wuce gida. Tun daga wannan ranar shirin tafiya kawai suke tare da tattare duk wani abu da suke buƙata. To masu sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu da ku a shiri na gaba.